Ta tafiya kuma sai ga wata shirkar daga tsakiyar cikin garin Zaria. Ji wani mushiriki daga garin Kahutu a nan cikin ƙasar Zazzau, ji abin da yake cewa.
Allahu la ilaha illallah, Shehu Barhama, Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya.
Allahu la ilaha illallah, Shehu Barhama, Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne. Lam yalid wa lam yulad, kaje Shehu Barhama.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kaje Shehu Barhama. Ubangijin da ya 'ya'yan kurciya cikin daji, shi ya kagi shaho satarsa ta tsaya kaji, duk abinsa ba zai ɗau bushiya ba to kaji. Rabana guda ne ai mu dukan mu hoto ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kaje Shehu Barhama. Musa ba hakikar asalin abin da ke ɓoye, tsananin yawan ka yasa sai a ce kana ɓoye. Ya bi mitinin ka salati yawa na sunaye, gaɗa zahirin baɗin in ka san shi da shi ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kaje Shehu Barhama. Rabana ka sada sahabbai da duk waliyanka, sada Shehu Tijjani da shi ya zo da sunanka, har da shi Rafa'u jinin ɗaha ɗaha mai maka, har da mu masoyansa Ubangiji a daidai.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kaje Shehu Barhama. Shehu kai kadai na sani tun da kai ka nuna ni, duk abin da ya zo na yi Shehu kai ka sanya ni, tun da kai ka kwaɓa halittar cikin jikina ni, Shehu sai ka samun rai don na gane kai ɗaya ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kaje Shehu Barhama. Duk abin da ya zo Barhama ne ya kawo shi, wanda ya ɓace Barhama ne ya ɓadda sunan shi, wanda za ya zo nan gaba Shehu za ya kawo shi, sai ka gane shi Barhama haihuwar salala ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kaje Shehu Barhama. Duka annabawa Barhama ne ya aiko su, kuma ka zo a babban su ka fadda duka sunansu, sai ka yo sahabbai ga ka sanin ka ƙarya su, Shehu duka aikin da ka sa su kaga daidai.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kaje Shehu Barhama. Shi Shehu bai fa haifa ba, haihuwarsa ce gaibu. Shehu bai da ɗa duk ‘ya'yansa ce da su gaibu. Barhama gaibu gaibin da ka ta sai ka zo gaibu. Kaga Shehu mai duka ne jaljalali sarki ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kaje Shehu Barhama. Gare ka qul huwallahu in yas take ta nuna ma, ita ta ce fa Shehu guda ne tana ta auna ma. Idan ka gane Shehu ta ce haihuwarsa a'a ma, kuma ta ce fa Barhama shi ya haifa ƙarya ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kaje Shehu Barhama. Lam yalid wa lam yulad, kaga Shehu ɗin kenan. Allahu la sharika lahu, Shehu ne ka gane ma. Ya Shehu qul huwallahu ahad in ya su kai kenan. Dan uwa ka san tun kan haihuwa ta zo shi ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kaje Shehu Barhama. Allahu la ilaha illallah, Shehu Barhama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haihuwar ka ƙarya.
Idan ya zama tsuntsu daga cikin fadawa kuma almajiran Annabi Sulaiman ya je ya ga ana shirka, mutane na bautar rana, takaici da kishi ya kama shi. Me yasa ba za mu yi kishin anewa Allah shirka ba? Dole mu yi kishi, kuma dole mu ji zafi. Kuma in ya zama tsuntsu ya kai kuka zuwa ga mai gidan shi, Allah ya ruwaito wannan magana ya taskance ta a ƙur'ani, ta zama tarihi har abada. Babu dalilin da wannan kafircin zai bayyana a ƙasar Zazzau mu ja baki mai shiru. Kuma wallahi kai da kake dariya Kana murna, wallahi baka san mutuncin Allah ba. Wannan abun in bai sa ka kuka ba, ya kamata ka yi kuka saboda bushewar zuciyarka. Saboda ba a taɓa cin mutuncin Allah da Hausa ba irin wannan tun da ake da harshen Hausa, ba a taɓa yi wa Allah shirka ta kafirci na ƙarshe irin wannan ba. Domin duk wani mushriki da ya gabata shirka yake daga kalma.
Kuma wallahi.
Kai da kake dariya kana murna, wallahi baka san mutuncin Allah ba. Wannan abun in bai sa ka kuka ba, ya kamata ka yi kuka saboda bushewar zuciyarka. Saboda ba a taɓa cin mutuncin Allah da Hausa ba irin wannan tun da ake da harshen Hausa, ba a taɓa yi wa Allah shirka ta kafirci na ƙarshe irin wannan ba. Domin duk wani mushriki da ya gabata shirka ike daga kalmomin da ya gabata daga bakin iyayen shi da kakannin shi. Wannan kuwa muƙamin Allah ne da Allah ya saukar a cikin Alƙur'ani, aka ɗauka aka sissike shi akan wani mutum, ana tabbatar da cewa shi ɗin ne ma. Tsarki ya tabbata ga Allah. Idan ba mu 'yan salafi.